أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugawa suna tambayan fassarar mafarkin suratul Talaqi. Ga abin da shi Abu Gani Annabi ya fassara cikin littafin sa Ta'il, mujalladi na farko, shafi na 155, babu sini, babu da yake magana akan harfin sini, yake cewa duk wanda ya ga yana karanta karatu a cikin suratul Talaqi, ya karanta ta duka ko wani abu daga ciki ya karanta, lalle Abubakar Siddiq, sai na Abubakar Siddiq da Allah tabbata a gare shi, ya ce zai zamanto a mai hukunta aiki na gaskiya da zance na gaskiya. Ibn Fadalata da Ja'far Sadiq suka ce zai zamanto mai yawan rinjayen al'amuransa akan mata, ma'ana mata za su rinjaye tunaninsa da al'amuransa, zai zamanto mai yawan aure saki. Wasu suka ce a zai zamanto tsakanin shi da tsakanin mata akwai wahala, daga nan har ya mutu zai ta zuwa a ta kai shi ƙara da sauransu. Wasu suka ce a za a jarabce shi da wata mace ne kawai da za ta riƙa cutar da shi a cikin dukiyarsa da mutuncinsa. Allah shi ke da sani, wallahu a'lam.
Masoyan Annabi shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.